Ana dai ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnoni da gudanar a nan jihar Kano da na kuma majalisun dokokin jiha. Sai dai a cikin yunkurin tattara sakamakon zaɓen ne dai rikici ya barke yayin da sojoji suka kashe wani tsohon kansila yayin da ya yunkurin satar akwatin zaɓe. Haka zalika za ku ƙara jin yadda da rundunar jami'an tsaron 'yan sanda suka samu nasarar kama wasu ɓata gari 'yan daba da suke yunkurin ganin sun tarwatsa akwatunan zaɓe da kuma ballot paper takardar da aka dangwala a daidai lokacin da ake yunkurin ƙirga ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma halin da jihar Kano ke ciki a daidai wannan lokacin. Amma dai masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tawo mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni daga jihar Kano na cewa an harbe wani tsohon kansila a bisa zarginsa da sace akwatin kaɗa ƙuri'a. Lamarin ya faru ne dai a yayin da ake gudanar da zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jiha a cikin jihar Kano a ranar Asabar ɗin. Rahotanni sun ce sojoji ne suka harbe Ibrahim na Kuzama, wanda tsohon kansila ne a mazaɓar Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Sai dai kawo yanzu dai rundunar sojojin Najeriya bata kai ga fitar da sanarwa kan wannan lamarin ba. Sai dai wani makusancin mamacin ya ce tuni aka yi jana'izar Ibrahim a mahaifarsa a Getso. Makusancin ya ce suna cikin jimamin rashin Ibrahim ɗin, don haka babu wani bayani da zai iya ƙara yi wa 'yan jarida. Ibrahim na Kuzama dai ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya shida. Ita ma a nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama mutane da dama saboda zargin tayar da hankali a lokacin zaɓen a ranar Asabar ɗin. Shi dai kansilan dai ya bakunce lahira ne sakamakon yunƙuri da yi na sace akwatin zaɓe. A daidai lokacin da su kuma jami'an tsaro an riga da an ba su dama da duk wanda ya yunƙurin tada tarzoma a gurin zaɓen kawai su harbe shi. A halin da ake ciki dai tsohon kansilan wato Ibrahim na Kuzama da ke can garin Getso ya riga da ya bakunci lahira sakamakon harbin da rundunar sojojin suka masa na yunƙurin sace akwatin da shi tsohon kansilan ya yi yunƙurin yi. Su kuma nan take dai sojoji ba su wata ba suka cika umarni. Ita dai dalma babu ruwanta da ko kai dan majalisa ne ko kuma kai dan siyasa ko kuma wani matsayinka, da zarar an harba ta to fa gurin da aka ake ta nan za ta yi. Haka zalika dai rundunar 'yan sanda sun bayyana irin gagarumin ƙoƙarin da suke domin tabbatar da an yi zaɓe cikin lafiya da kuma ƙirga ƙuri'u cikin lami lafiya a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana akan cewa irin kiran gaggawan da suke samu. Haka zalika ya ƙara bayyana wa shafinsa na Facebook, bayan kiran gaggawa da muka samu daga ƙaramar hukumar Rogo na yunƙurin 'yan daba na hana zaɓe, an tura jirgi helicopter da kuma motocin 'yan sanda. Mun samu nasarar cafke ɓata garin, amma ba a cikin jirgi muka dawo da su ba, sai dai mun dawo da su ne dai a cikin motoci. Tabbas dai zaɓen dai a cikin jihar Kano dai za mu ce jam'iyyar APC dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC dai suna ta yunƙurin ganin sun tada tarzoma. Sai dai har yanzu dai an gagara gane manufar tasu, tunda dai ba a bari an ci gaba da tunda dai har yanzu dai ba a gama kawo sauran mazaɓun da suka ƙara ƙuri'a an ƙirga an ga wacce jam'iyya ce a sama ba. Amma dai a bisa alamu dai a jihar Kano a halin da ake ciki iya yanzu dai daga lokacin da aka haɗa ƙuri'a kawo yanzu, jam'iyyar masu kayan daɗi dai su ne dai suka fara yo kan gaba, kafin nan dai zuwa gobe a ci gaba da tattara sauran sakamakon. Sai dai yawancin masu tada zaune tsaye da aka kama a jihar Kano yawancin su dai aka bincika za samu duk 'yan jam'iyyar APC ne dai masu mulki, yayin da dai a jihar Kano dai a ƙara samun nasarar kama shugaban tashar sufuri na Kano Line da yunƙurin tara tarzoma da kuma wasu mutane biyu a unguwar Gwammaja 'yan ƙosai. An samu nasarar kama shugaban tashar Kano Line na sufurin tashar Kano Line ne dai a unguwar Gwammaja 'yan ƙosai, yayin da shi ma dai yunƙurin tara tarzoma. Rundunar jami'an tsaro dai suka samu nasarar cafke shi tare da wasu mutum biyu waɗanda suke mara masa baya gurin tada tarzoman. Haka zalika shi dai MDin Kano Line ɗin ɗan amutin gwamnan jihar Kano ne, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Har yanzu dai rundunar jami'an tsaro suna ci gaba da sintiri domin tabbatar da zaman lafiya, domin a halin da ake ciki yanzu akwai mutane da dama da aka sassara a jihar Kano daban daidai lokacin da ake tattara ƙuri'un da al'ummar jihar suka kaɗa. Sai dai wasu kuma sun kafa sun tsare suna tunanin cewa tabbas za a iya musu maguɗi, musamman ma dai 'yan jam'iyyar ta masu kayan daɗi. A Halin yanzu dai sun fara bayyana irin yadda suke jin daɗi, irin yadda jami'an tsaro da kuma rundunar 'yan sanda gami da sojojin da aka turo jihar Kano suke gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali tare da gudanar da aikinsu cikin gaskiya da kuma amana. Domin tabbas wasu al'umma da dama sun fara bayyana kan cewa matuƙar jami'an tsaro suka ci gaba da yin aikin da suke yi, to fa tabbas za a iya ƙirga ƙuri'un nan cikin kwanciyar hankali, musamman ma dai yadda aka ga sojoji sun harbe tsohon kansila ba tare da sun duba mukaminsa ko kuma shi waye ba, suka bi umarni a matsayinsa dai na ɓarawon akwati. Nan take dai ya bakunci lahira a daidai lokacin da sojojin suka buɗe masa wuta na yunƙurin da ya na sace akwatin zaɓe. Har yanzu dai ana ci gaba ne da tattara sakamakon, yayin da kowane ɓangare idan ka taɓo zaka ji suna ce cewa su ne fa gaba. Haka zalika masu jam'iyyar APC masu alamar tsintsiya nunawa suke su ne dai za su kawo Kano. Haka zalika su ma dai masu kayan daɗi nunawa dai suke su ne dai za su samu nasarar lashe zaɓen jihar Kano a matsayin wanda jagoransu wato Abba Kabir Yusuf shine dai zai buge Gawuna ya lashe zaɓe. Su dai burin Kanawa dai burin su dai a ci gaba da zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da an tara tarzoma ba, domin dubbannin al'umma dai gani suke fa tabbas wannan zaɓen an tama mata da yawa, duba da irin yadda wancan zaɓen aka samu hayaniya da kuma haɗa inconclusive a jihar Kano. Shi yasa dai dubbannin al'umma suka ce cewa wannan karan ma dai 'yan jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdul, ƙarƙashin jagorancin Kwankwaso, su ma fa sun shirya tsaf domin sai sun raka kuma sun jira sun tabbatar da cewa an yi zaɓe ba tare da an musu wani maguɗi ba. Har yanzu dai 'yan Kwankwasiya dai suna ci gaba da kasawa da kuma tsarewa cikin daren nan a wasu cibiyoyin bayyana sakamakon zaɓe a nan jihar Kano. Sun ƙi tafiya gida dai, sun bayyana cewa a nan ne dai za su kwana saboda gudun ta kwana da kuma gudun kar a zo a maimaita musu irin abubuwan da aka maimaita musu wancan lokaci. 'Yan Kwankwasiyan dai sun nuna cewa insha Allahu dai su ne dai za su samu nasarar lashe zaɓe, duba da yadda suka ga jami'an tsaro sun fara ba da haɗin gwiwa gurin tabbatar da zaman lafiya da kuma yin aiki tare da doka da oda akan kowa. Domin dai kawo yanzu dai kansilan dai ya bakunci lahira tuni da yadda bannin al'umma wasu suka fara shiga cikin taitayensu, wasu suka fara tunanin cewa tabbas fa jami'an tsaro da gaske suke, domin wannan lamarin fa kan mai uwa da wabi ake yi, babu sanayya, matuƙar duk wanda ya taka doka sai fa an taka shi. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma waɗanda kuke goyon baya a nan cikin jihar Kano tsakanin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takarar jam'iyyar APC da kuma Abba Kabir Yusuf ɗan takarar jam'iyyar NNPP da kuma Malam Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC da kuma Sadiq Wali da Muhammad Abacha ɗan takarar jam'iyyar PDP. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin wa kuke tunani kuke ganin cewa zai iya lashe zaɓen da aka gudanar a cikin jihar Kano a naku tunanin?